الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Bala Muhammad, Jami'a Bala Muhammad, daga nan unguwar Gazayin Kyan a cikin ƙaramar hukumar Ungogo. Muna cikin karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yau muna 4 kenan ga watan Ramadan na wannan shekara, kuma ya yi daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine zamanmu na huɗu a cikin karatun wannan sura mai albarka, kuma za mu tashi aya ta 23 ne a cikin wannan sura mai albarka, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Na bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo bayi ga baki ɗayansu da muminai da kuma kafirai ga baki ɗaya akan cewa su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu hujja da rububiyyarsa akan shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. To sai karkato da magana kuma subhanahu wa ta'ala ya fara yin bayani dangane da abin da kafiran Makka mushrikai suke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi na cewa wannan Qur'anin da ya saukan masa cewa ba gaskiya ba ne, ba Allah ɗin ne ya saukan masa ba, shi ne ya ƙirƙiro kayansa, shi ne ya ƙirƙiro, ya je ya koyo, ya je ya rubuta, kuma ya so musu Allah ta'ala ne ya saukan masa. To wannan shi ne Allah ta'ala yake musu ƙalubale, tunda dai kun ce shi ne ya ƙirƙira kuma shi kaɗai ya iya ƙirƙira wannan littafin haka, to ya kamata a ce ku idan kuka yi taron dangi ku iya kawo wani ba'ari na shi Alƙur'anin. Shi ne Allah ta'ala ya musu tahaddi, ya musu ƙalubale. Ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ƙalubalanci Larabawa akan su kawo kwatankwacin Alƙur'ani idan za su iya, ayoyi ne duka da suke cikin surori da ake kira asuwarul Makkiya, surori da suke 'yan Maka. Kamar yadda ka sani, surorin Alƙur'ani kala biyu ne. Akwai surorin da suke a Maka aka saukar da su, akwai surorin da suke a Madina aka saukar da su. Duk surar da take 'yar Maka ita ce zaka ji an ce mata Makkiya, surar da take 'yar Madina sai ka ji an ce mata Madaniya. Ko da surar ta sauka a hanya ne ba a cikin gari ba, bayan Annabi ya fita gari ta sauka, amma in dai ta sauka a daidai lokacin yana zaman Makka to sunanta Makkiya, in dai ta sauka a daidai lokacin yana zaman Madina to sunanta Madaniya. To duka surori ko ayoyin da suke magana akan kafirai su kawo irin Qur'ani idan sun isa, ko su kawo aya 10 idan sun isa, ko su kawo wata sura ƙwaya ɗaya gajeriya idan sun isa, duka za ka samu ayoyi ne da suke cikin surori 'yan Maka. To amma kuma sai gashi kuma a nan gurin a cikin Suratul Baqara, wadda Suratul Baqara sura ce madaniya, sannan ita ma ta kawo irin wannan ƙalubalen. To shine sai malamai suke magana akan Wayancan Allah ta'ala yana tuhumar, wato ya jefa ƙalubalen ne ga Larabawan Maka cewa in sun isa su kawo, tunda sun tuhuma annabi cewa shi ya ƙirƙiro Qur'ani. To lokacin da ya dawo Madina kuma, Larabawan Madina ma har yanzu da Yahudawa suna tuhuma, suna ganin cewa ai Qur'anin nan shi ya ƙirƙiro kayansa. To shine su ma Allah ta'ala sai jefa musu ƙalubalen a wannan ayar ta gaban mu cewa har yanzu ƙalubalen yana nan, su ma sun isa su iya kawo kwatankwacin Alƙur'ani idan za su iya. Shine Allah subhanahu wataala yake ce musu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kun kasance kuna cikin shakka da kokwanto akan abin da muka saukar wa bawan mu na wannan littafin, kuna ganin ba shi ya karkariya ne, ba mu muka saukar masa ba, to fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da wata sura kwatankwacin ta alqur'ani, irin tasa, irin ta littafin nasa. Wad'u shuhada'akum, ku kirawo duka waɗanda za su zo su taimaka muku, shuhada'akum a awanakum, ku kira waɗanda za su taimake ku akan ku yi wannan aiki, ku kirkiri Qur'ani. In kuntum sadiqina, idan kun kasance gaskiya kuke a cikin da'awar ku cewa shi ya kirkiro. Fa in lam tafalu, idan ba ku iya kun kawo ba yanzu, walan tafalu, to har abada ba za ku iya ku kawo ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to ku ji tsoron wata wuta wadda makamashinta shine mutane da aljanu, wa iddatul kafirin, an yi tanadinta domin kafirai waɗanda suka kangare wa Allah subhanahu wa ta'ala. A nan gurin Allah ta'ala ya kalubalance su cewa to su kawo Qur'ani idan sun isa. Qur'ani abin karantawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka wa annabi, wanda kuma shine babbar mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallama. Kowane annabi Allah subhanahu wa ta'ala yana bashi mu'jiza, yana bashi wata aya wadda za a gani a san cewa eh lalle dan aiki ne daga Allah. Kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa da kansa, ya ce babu wani annabi face Allah ya bashi wata aya wadda mutane za su gani a lokacinsa su imani su gane cewa eh lalle shi din daga Allah ne. Yace to ni aya ta mu'jiza sa da Allah ya bani shine littafi ne, wahayi da Allah ta'ala ya bani wanda ake karanta shi daga nan tashin alkiyama. Daga shine babbar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da ayoyi da mu'jizozi daban-daban daban-daban da Allah ta'ala ya bashi, amma mu'jizar ta ita ce Qur'ani, kuma tana nan, mu'jizar Qur'ani tana nan har zuwa tashin alkiyama. Ijaz na Alqur'ani mai girma baya tafiya, har yanzu ba wani wanda ya isa iya kawo kwatankwacin Alqur'ani ko wani abu wanda ya kama da irin wannan Alqur'anin na Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine sai ya gaya wa mutanen Madina, to wannan ita ce mu'jizar sa, to ku kawo irin sa idan za ku iya. A gurare daban-daban Allah subhanahu wataala ya yi tahaddi wa Larabawa akan cewa su kawo kwatankwacin Alqur'ani mai girma. Allah ta'ala yake cewa am yaqulu naftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shin ko suna cewa annabi shi ya kirkiro Qur'anin ne? Sai Allah ta'ala yake cewa to tunda haka ne ku zo da ashri suwarin, ku kawo surori guda 10 irin na Alqur'ani din, ku kirawo duk wanda za su iya taimaka muku ba Allah ba, in kuntum sadiqina, idan da gaske kuke a da'awar, ku kawo sura guda 10 ta Alqur'ani. Ba za su iya kawowa ba, amma har yanzu suna ci gaba da cewa shi ya kirkiro kayansa, har ma gaji suna cika baki suna cewa launa sha'u la qulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalina. Da ai da mun ga dama mu ma da mun kawo irin wannan, ba komai ba ne ba, tatsune mutanen farko ce kawai, sai dai cika baki. To inda kun ga dama da kun kawo, shine Allah yake ta buɗe musu cewa ku kawo, ku kawo, ku kawo irin Qur'ani idan kun ga dama, idan za ku iya yi ku kawo shi, ba za ku iya ba to ku kawo sura 10 irin ta Qur'ani idan za ku iya yi, ba za ku iya ba Allah ta'ala sai ke cewa ku kawo aya ƙwaya ɗaya, aya ɗaya tak irin ta Alqur'ani, ku kawo irin ta idan za ku iya, ba za ku iya ba. To wannan shine lokacin da aka dawo Madina, akwai Musailamatul Kazzab wanda yake da awar shi ma annabi ne. Ka san cewa iya daga cikin kabilar Bani Hanifa, kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya tura musu saƙon musulunci, sun musulunta, daga baya kuma sai ya zama da cewa musuluncin nasu ya zama ba na gaskiya ba. To Musailamatul Kazzab tun a rayuwar Annabi alaihi salatu wasallam, a ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi a shekara ta 10 bayan hijira, ya fara da'awar cewa shi ma annabi ne. Dan ya turo wasiƙa ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa min Musailama rasulillah ila Muhammadin rasulillah. Wannan takarda daga Musailama ne dan aikin Allah zuwa ga Annabi Muhammad dan aikin Allah. Ma'ana yana so ya ga Annabi alaihi salam su tsaya su maslaha, shi Annabi alaihi salam ya ɗauki rabin duniya, shi ma ya ɗauki rabin duniya, shi ma dan aiki ne daga Allah. Shi ne Annabi alaihi salatu wasalam ya rubuta masa ya ce min Muhammadin rasulillah ila Musailamatul Kazzab, daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Musailama babban makaryaci. To lokacin da wannan tahaddi ɗin nan yake zuwa, shi ma yayi ƙoƙarin ya kawo irin nasa Qur'ani.
Musamman lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, an saukar da ita tun a Makka kuma aka zo Madina ana karanta ta. Saboda haka shi ma sai yake ƙoƙarin ya kawo nasa alqur'ani, sai ya ɗauki wani ƙwaro yake karanta masa cewa shi ma qur'ani ne. Akwai Amr ibn al-As, Allah ya kara masa yadda, cikin sahabbai, ya kasance tun a jahiliya dama mutumin sa ne. To sai yake ce masa, yau kuma me aka saukarwa da annabin ku? Shine yake karanta masa wasu ayoyin Qur'ani da aka saukar. Sai ce, to ai ni ma akwai tawa ayar. Shine sai yake karanta masa, ya wabar ya wabar, innama anti udhunani wa sadar wa sa'iruki wani ne, ya kawo dai abubuwansa guda uku, kamar yadda kasan Allah ya saukar da wal asr innal insana lafi khusr, shi ma ya kawo mai aya uku. Sai da ya gama karanta masa sai yake cewa, kaifa tara ya Amr, ya kake ganin wannan Qur'anin na ni ma Amr, ya kake ganin sa? Sai ce, wallahi laqad alimta anni a'lamu annaka kadhab. Yace kai ka san ni na san ƙarya kake, ka sani ni na san ƙarya kake, wannan ba gaskiya ba ne ba. Saboda ka ba wanda ya iya kawo alqur'ani mai girma. Allah subhanahu wataala yake ce musu su kawo alqur'ani idan sun isa. Allah yake cewa, qul fa'tu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. Allah yake ku kawo wani littafi daga Allah wanda ya fi Qur'ani kunsar shari'a, ya fi Attaura kunsar shari'a, sai in bi su in dai daga sai kuke yi, kuna da wani abin da za ku iya kawo kwatankwacin Qur'ani. Ba za su iya su kawo irin wannan ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya jefa kalubalen kuma yana nan har yanzu. A wani gurin Allah subhanahu wa ta'ala ce waye, wa ma kana hadha alquran ay yuftara min dunillahi walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin. Sai ce, am yaqulu naftara, qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai ce, bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Ba za su iya su kawo ba. Allah ya ce su kawo, sai Allah ya ce sun kasa. Mutum da sun kasa, Allah ya ce kawai sun karyata da abin da ba su da ilimi ne, kawai sai suka karyata, ba su jira hakikanin ma'anar hakan ta bayyana gare su ba, sun ji menene abin da ake nufi da shi Qur'anin nan daga wanda aka sauka wa Qur'anin, amma suke karyatawa. Saboda haka wannan kalubalen yana nan. Sai Allah ta'ala yake cewa, fa in lam taf'alu, idan ba ku iya kawowa yanzu ba, to walan taf'alu, to har abada ba za ku iya kawo irin Qur'ani ba. Kawai dai fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wata wuta wadda Allah ta'ala ya ce makamashinta shine mutane da kuma aljanu. Kaga wutar duniya dai makamashinta shine a zuba mata kalanzir, a kawo yayi, a hada mata da karare da itatuwa da wane ne, sai ta ƙara haɓaka. Amma ita wutar lahira mutane ne ake zuba mata da aljanu, su suke ƙara sawa take ƙara haɓaka. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa ku kiyayi kanku, ku tsare kawunanku da shiga da ahalinku daga shiga wuta. Ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ce ku kiyaye kanku da ahalinku daga shiga wata wuta, saboda ita makamashinta shine mutane da aljanu. Malamai suke cewa duwatsunan nan da ake zubawa da Allah ce fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, duwatsunan nan da ake zubawa irin manya-manyan duwatsunan nan ne da suke ƙara mata zafi, suna ƙara mata zafi da yaji. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa makamashin ta kenan, dan haka ku kiyaye ta. Sai yake cewa uiddat lil kafirin, an yi tanadinta ga kafirai. Saboda haka al'asal wuta Allah subhanahu wataala ya tanade ta ne ga kafirai, in banda wanda ya kangare cikin al'ummar annabi, ya kangare cikin musulmi, kuma ya aikata kasassabar da Allah subhanahu wataala bai yafe masa ba, to dole zai samu shiga wuta saboda a kankare masa irin wannan zunuban nasa, daga ƙarshe ya samu shiga aljanna. Domin duk wanda yake mumini mai imani kuma ya mutu tare da wannan imanin nasa, to ba zai dawwama a cikin wuta ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi. To saboda haka ne in dai mutum ya shiga da imanin nan a cikin zuciyarsa ko kaka yake, Allah subhanahu wataala zai fitar da shi. Shine daga ƙarshe bayan an gama fitar da duk wanda yake da imani daidai da kwatankwacin ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa daga wuta, sai tantagaryar kafirai da suka yi saura, shine sai kafiran su ma su dinga fata suna burin ina ma dai a ce su ma sun yi imani sun musulunta din, ko da sun shiga wutar sun fita. Allah ya ce rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimina. So da yawa kafirai za su zo suna wato fata ina ma a ce su ma sun zama musulmi, ina ma a ce su ma sun yi imani, sun yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ne Allah ta'ala yake cewa wannan wutar an yi tanadin ta ga kafirai. Wasu suna da da'awar cewa to tunda ai wuta in mutum ma an shiga wutar, musulmi ba zai dawwama a cikin wuta ba, suna ganin ai kawai shikenan. To duk wanda yake da wannan irin tunanin Bai san Allah ba subhanahu wataala. Wutar Allah fa da ake yin magana jama'a, ba fa irin wannan wutar bace ta duniya wadda kuke dafa abinci, wadda kake ganin wai wani gobara tana tashi. Sani ne na wutar jahannama Allah subhanahu wataala ya kaddara aka saukar da shi duniya. Garwashi ne ƙwaya ɗaya aka sauko da shi duniya, kuma sai da aka rage masa ƙarfi ya kai so 70 da wani abu, sannan aka sauko da shi duniya. Shine wutar da kake gani tana yin bala'i a duniya. Garwashi ne ƙwaya ɗaya tak aka sauko da shi. To dan adam zai iya ɗaukar masifa da wahala irin ta rayuwar lahira ne a cikin wuta? Mutum ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka mutum ya iyaka yinsa, ya tsaya ya tsare kansa daga shiga wannan wutar. Sannan kwana nawa ne kasancewa za ka yi a cikin wutar jahannama idan ba mutum ya shiga? Kar ka manta, amma fa kwana ɗaya ne. Sai yake cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a gurin Ubangijinka yake cewa kamar shekara 1000 ne na lissafin da kuke yi ku a nan duniya. Yini ɗaya tak kamar lissafin shekara 1000 ne. To kaga idan aka ce ma mutum zai yi kwana 5 ko zai yi sati ko zai yi wata ɗaya ko zai yi shekara, to kaga yaya kenan idan yini ɗaya shekara 1000 ne? Kaga abin hankali ba zai ɗauka ba, tunanin mutum ba zai iya sawwara masa ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku kiyayi wata wuta wadda makamashinta shine mutane da aljanu, uiddat lil kafirin. Allah subhanahu wataala yake cewa an yi tanadinta ne ga waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wataala. Na'am.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Na'am. To a cikin wannan ayar kuma Allah subhanahu wata'ala sai yake magana cewa to waɗanda suka yi imani suka yi aikin kirki, mutanen kirki, muminai 'yan aljanna, sai Allah ta'ala yake cewa ai musu bishara. Menene bishara? Shine abin da za a gaya maka hankalinka ya kwanta ka ji daɗi, shine ma'anar bishara. Kamar yadda ka san gargaɗi shine a gaya maka wani abu wanda idan ka aikata za ka iya riskar hukunci da sakamakon abin da ka aikata wanda ba zai maka daɗi ba, sai a ce a gargaɗe ka. Shine kasance daga cikin sunayen Annabi alaihi salatu wassalamu akwai bashiran wa nadhira. Bashir ne, mai bishara ne, ya gaya wa muminai abin da zai faranta musu rai. Sannan nadhir ne, mai gargaɗi ne, ya gargaɗi waɗanda suke masu laifi da kafirai akan su daina abin da suke yi, idan ba haka ba za su game da hukumar Allah. To sai Allah ta'ala yake cewa wa bashiril ladina amanu, ya manzo Allah kayi bishara ga waɗanda suka yi imani, ka gaya musu abin da zai faranta musu rai. Wa amilus salihati, sun yi imani kuma sun aikata aiki na ƙwarai, cewa anna lahum jannatin tajri, cewa lalle suna da wasu aljannatai da Allah subhanahu wata'ala zai ba su, ba aljannan ƙwaya ɗaya ba, masu yawa, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu na gudana na gudu a ƙarƙashin aljannatan nan nasu. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk sanda aka kawo musu aka ba su wani ɗan itace na arziki da Allah ta'ala ya ba su, qalu, sai gaji sun ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan shine wanda aka kawo mana aka ba mu tun a da can a baya. Allah ya ce wa utu bihi mutashabiha, sai a kawo musu shi, aka zo musu da shi mai kama da juna amma kuma ya saba wajen ɗanɗano. Walahum fiha azwajun mutahhara, kuma suna da wasu mata tsarkaka a cikin wannan aljannar, wa hum fiha khalidun, kuma za su dawwama cikin aljannar kenan. Wannan abin da Allah subhanahu wataala yake cewa aiwa mu'minai bishara waɗanda suka imani suka aikata aiki na ƙwarai. Ashe abin da ake nema a gurin kowane musulmi shine abu guda biyu, al-iman wal amalu salih. Mutum ya yi imani sannan kuma ya aikata aiki na ƙwarai. Idan ya kasance mutum ya yi iyaka imani kawai amma yana yin ayyukan da ba na Islama ba, ayyukan da ba na musulmi ba, to akwai barazanar cewa zai iya shiga wuta, Allah ya kiyaye mu. Amma idan ya kasance aikin ƙwarai ne kawai babu imani, to shi kuma wannan gabaki ɗaya ma Allah ba zai karɓa ba. To kaga shi kenan wanne fi nauyi kenan, wanne fi daraja? Imanin ya fi, domin sai da imanin Allah subhanahu wataala zai karɓa al'amari salih idan mutum ya aikata. In dai babu imani, to gomin kyan aikin da mutum ya aikata Allah subhanahu wataala ba zai karɓe shi ba. Shi yasa wato sinadari Ko ka ce sharaɗin karɓan ayyuka su ne guda biyu. Allah ta'ala yake cewa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, Allah yake cewa to falyamal amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai. Wanne ne aiki na ƙwarai? Shine aikin da aka yi shi akan sunna, aikin da aka yi shi akan koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa ubangijinsa da kowa a wajen bautar. Ma'ana aikin da aka yi shi tare da ikhlasi kenan, aka yi shi dan Allah. To a nan gurin al'amalu salih ɗin nan da ake so dole ya zama ya cika wa'annan sharuɗan guda biyu. Dole ya zama aikin yayi kama da aikin irin yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar, ya koyar, ya nuna haka za a bauta wa Allah. Sannan kuma ya kasance an yi shi dan Allah subhanahu wataala. To an samu al'amalu salih kenan. To sai kuma a goya masa da al'iman, to shine sai zama aikin ya samu karɓuwa kenan. Domin idan na zama na cewa aikin alkhairi kawai za a aikata babu imani, to da duk wani kafiri ma wanda yake yin aikin alkhairi sai Allah ta'ala ya karɓa kuma ya bashi lada gobe kiyama. Wanda kuma Allah subhanahu wataala ba zai ba da lada ga duk wani rai wanda yake ba mumini ba ya aikata aiki na ƙwarai, Allah subhanahu wataala ba zai bashi lada a lahira ba. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Za mu gabato da ayyukan da suka aikata kowane iri ne, Allah ya ce za mu mai da shi ƙura a daidaitawa. Allah ta'ala ba zai ba su ladansu ba. Ba abin da Allah zai karɓa daga mumini, daga kowa ya bashi lada sai wanda yake mumini mai imani taqi. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Masu takawa kadai Allah subhanahu wataala yake karɓar ayyuka na alkhairi daga gurin su. Nana insha Allah ya kara mata yadda wata rana ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya game da wani mutum da ake kira Abdullahi bin Jud'an. Wani mutum ne cikin Larabawa a cikin mutanen garin Makka, shi ma Baƙuraishe ne. Mutum ne mai kuɗi, sannan ya shahara da taimako ƙwarai da gaske. Tsawon rayuwarsa ana buga misali da shi wajen taimakon mutane da ciyar da su da siyan bayi ya ‘yanta su. Haka kawai yake, mutum ne wanda yake karim, mutum ne wanda yake in ka shigo gidansa komin dare, komin rana, komin safiya, ko kowane yanayi ka shigo gidansa akwai abincin da zaka ci. Tukwane da ake girka abincin da baƙi suke ci da mabukata idan sun shigo gari, sai mutum 10 su shiga a rufe su a cikin tukunya ƙwaya ɗaya ba tare da an gansu ba, za a rufe su ruf. To irin wayannan tukwanen suna da yawa a cikin gidan Abdullahi bin Judan. Mutum ne wanda yake mai infaki ƙwarai da gaske. To kuma har ya mutu bai yi la ilaha illallah ba, har ya mutu bai imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Saboda irin wannan ayyukan alkhairin da ya aikata, Nana insha Allah kara mata da take tambayar manzon Allah, take cewa Rasulullahi, Abdullahi bin Judan aikin da yayi Allah subhanahu wataala zai bashi lada kuwa? Allah ta'ala zai bashi aljanna sakamakon wannan aikin? Manzon Allah yake ce mata la ya Aisha, li'annahu lam yakun yawman min ad-dahr rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Yace Allah ba zai bashi lada ba dan bai taba la ilaha illallah ba, bai san Allah kuma bare ya ce Allah gafarta mun zunubi na. Saboda haka abin da ya aikata ba abin da Allah zai bashi, amma ya biya shi a duniya. Saboda Allah subhanahu wataala baya zalunci, baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci, duk wanda ya to za a mayar masa. Saboda haka an biya shi a nan duniya, an ƙara haɓaka masa arziki, an sa sunansa ya ko ina ya zama abin nan an san shi, ko ina ana jin labarinsa, sannan ya samu matsayi a nan duniya. Da haka duk kafiri shi ma abin da ya Allah subhanahu wataala ya bashi, amma a lahira ba shi da komai. A duniya dai kam an biya shi. Saboda haka ba a karɓar aiki sai daga mutumin da yake mai imani. To shine Allah yake cewa ka yi bishara ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Da haka kai kuma da kai imani to kar ka zauna kai kuma baka yin ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairin ka su ne za su taimaka maka Allah subhanahu wataala yi maka rahama ka samu shiga aljanna. Sai yake cewa kai musu bishara anna lahum jannatin, suna da wasu aljannatai. Jannat a nan gurin jam'i na aljanna. Aljanna shine ma'anar gona, gona wadda Allah subhanahu wataala ya ajiye musu, to haka ake kiranta. Amma aljanna ta lahira ana magana an kira ta da wannan suna ne saboda kusanto maka da nesa. Amma wani abu ne wanda yake fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala qatara ala qalbi basharin qat, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace a cikin aljanna ta lahira da kake ji ana magana, Allah ta'ala ya ajiye abin da tun da idan ɗan adam yake bai taɓa ganin irinsa ba. Duk wani abu da kake gani kayan alata a duniya, da wani abin da yake mai ɗauke kewa a duniya, wani abin da yake zaka kalla ka ji daɗi a duniya, ba a taɓa tunanin ɗan adam bai taɓa tunanin wani abu wanda yake a cikin aljanna ba, ido bai taɓa gani ba. Wala udhunin sami'at, kunne bai taɓa jin labarin irin wannan ba. Wala qatara ala qalbi bashar, bai taɓa ma ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba irin wannan abin da Allah subhanahu wataala ya ajiye a cikin aljanna. Saboda haka wani abu ne wanda yake Ka je kai bakon Allah ne, ka je kusa da Allah subhanahu wataala, to arzikinta ne babu yankewa. Arzikin aljanna haka yake, babu yankewa. Kulu minha ragada. Saboda haka Allah ta'ala yake ce suna da aljannatai. Wayannan aljannatai daban-daban daban-daban, domin kowane ɗan aljanna akwai tasa, kowanne akwai tasa, ta wani tafi wani, ta wani tafi wani. Kamar yadda ka san a nan duniya wani ya fi ka, wani ya fi ka, haka nan idan an shiga aljanna darajat ne, wani ya fi wani, wani yana saman wani, wani yana saman wani. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ‘yan aljanna suna hangen wasu ‘yan uwansu ‘yan aljanna cikin aljannar ma, ya ce kamar yadda kuke hangen tauraro a nan duniya. Ma'ana ka ga yanzu idan ka fita za ka ga tauraro a can sama, to haka idan ka shiga aljanna wani za ka hange shi a can sama ya yi maka nisa, tazarar ta ka kai da shi ba ɗaya bace ba, ba kusa bace ba, a can nesa yake da kai. Saboda me? Ya fi ka aiki, aljanna ta fi matsayin taka, daraja daraja ce, kamar yadda ka san wuta ita ma daraka ce, ƙasa ƙasa ƙasa, wani ya fi wani yin ƙasa, wani ya fi wani yin ƙasa, har zuwa kan munafikai da ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Munafikai suna can zubin daban ƙasan su kuma na cikin jahannama, Allah ka kiyaye mu. Saboda haka Allah yake cewa tajri min tahtiha al-anhar, wanda waɗannan aljannatan da Allah ya ba su ƙoramu na gudana a cikin aljanna, a ƙarƙashin su. Wani irin ƙoramu ne? Shi Allah subhanahu wataala yake gaya mana wa'annan nau'in ƙoramun, yake cewa ƙoramu ne wanda yake fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Allah ta'ala yake cewa akwai ƙoramar ruwa, akwai ƙoramar nono tatacce irin na aljanna, akwai ƙorama ta giya tatacciya irin ta aljanna wadda Allah ya ce la fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. Ita ko ta giyar aljanna idan an sha ba a fitsari, idan an sha ba a ɗimuwa, ba a bige-bige, kuma sannan ita ba wari take ba. Allah ya ce wa khitamuhu misk, ita kana gama sha ƙarshen shan kawai sai ka ji ƙanshi kuma ya taso ya baibaye dan adam. Ita giyar aljanna ita ce wadda manzo Allah ya ce duk midumin khamri, duk wanda har ya mutu yana shan giya bai daina shan giya ba, bai tuba ba, to ko ya shiga aljanna shi ba zai sha wannan giyar ta aljanna ba. Allah yake cewa akwai ƙoramar giya tana nan, sannan wa anharun min asalin musaffa, akwai ƙorama ta tatacciyar zuma irin ta aljanna. To wannan shine tajri min tahtihal anhar ɗin nan. Ya tabbata cikin hadisi Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa duk wayannan ƙoramun da suke yawo ƙarƙashin gidajen 'yan aljanna, asalinsu kuma suna tahowa ne daga jannatul firdausi. Shi yasa yake cewa idza sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdausi. In dai za ku roƙi Allah ku sai Allah ya baku aljanna, to ku roƙe shi da babban masaki. Kawai ka ce Allah ni firdausi nake so, kawai ita zaka bani. Domin Allah subhanahu wataala babba ne, in ka tashi roƙon abu a gurinsa ka roƙi babba. Shi ne yake cewa in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki. Ka san wani sai ka ji ya ce to ni da aljanna ko a bakin ƙofa na zauna, baka san abin da kake ba, ka kantamo da yawa. Shi ne abin da manzo sallama yake cewa ku roƙa da yawa, amma ba sai ka yi aiki, sai ka yi kamar kana yi, domin aljanna ba a samun ta da wasa. Manzo Allah sallama yake cewa inna sil'atallahi ghaliya, wato hajar Allah tana da tsada. Hajar Allah ita ce aljanna, saboda haka ba a samun ta da wasa. Shi yasa sai tallata aljannar, ya saka ta a fifi, ga ta ka ɗauka kamar arha ne, amma kuma mai tsada ce, ba kowa zai iya siya ba. Yace inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Allah yake cewa ya sai rayukan mu'minai daga gurinsu da dukiyoyinsu, Allah ya ce ya siya. Amma menene kuɗin da ya bayar? Sai ya ce bi anna lahumul janna, aljanna ka baka, ka bawa Allah ranka, ka tafi wajen yada addinin Allah, ka tafi wajen da'awa, ka tafi wajen karantarwa, baka nan baka can, baka zaune baka tsaye. Sannan ka tafi wajen jihadi, yaɗa addinin Allah subhanahu wataala, ku tafi thugur inda ake kafa, inda ake dakon shigowa al'ummar musulmi a cutar da su, ku je ku tarewa musulmi wannan gurin. Allah subhanahu wataala yake cewa na ba ku aljanna. Ka ɗauki dukiyarka ka taimaki addinin Allah, ka ɗauki dukiyarka ka taimaki bayin Allah. Allah ta'ala ya ce ka bani ni kuma in baka aljanna. To kaga ba kowa zai iya bayar da wannan ran nasa ba, ba kowa zai iya bayar da wannan dukiyar tasa ba. Shi yasa aka ce abu ne wato mai wahala, amma kuma gashi an tallata. Allah yake cewa wa'adan alaihi haqqan, wannan alƙawari da Allah yake a kansa na gaskiya, babu ko shakka a ciki, kuma Allah sai ya cika shi.
Yace fit Taurata, a Taura yayi wannan bayanin, wal Injila, Injila yayi wannan bayanin, wal Qur'an, a cikin Qur'ani gashi nan an gaya mana. Sai ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fa Allah cika alƙawari? Babu. To sai ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih, ku yi bishara, ku ji daɗi da irin wannan kasuwancin da kuka kulla da Allah subhanahu wataala. An sai ranka an baka aljanna, wanda yake wakilin ka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wakilin Allah wajen kulla wannan kasuwancin shi kuma shine malaika Jibril. Kaga shi kenan duk babu harkar wasa a ciki, mai siyan kuma shine Allah subhanahu wataala. Saboda haka aljanna wani abu ne wanda yake mai tsada jama'a, sai an yi da gaske. Shi yasa wani sahabi da manzon sallama yake cewa da shi, taman kai burin abin da kake so in baka. Yayi wa annabi alkhairi, ya masa alkhairi mutuƙa da gaske, ya kyautata, ya taimaka, yayi abin da annabi yake ganin ya kamata ya biya shi. Shi ko manzo Allah duk wanda yi masa alheri to ya rama masa kafin ya bar duniya. Shi yasa har lokacin da ya zo saura kwana 3 ya bar duniya, ya ce babu wani mutum da ya taɓa yi mana wani abu face sai da muka biya shi. Ya ce in banda Abubakar shine ba za mu iya biyan sa ba, sai da Allah ya biya shi gobe kiyama. To shi wannan bawan Allah sai manzo Allah sallama yake cewa da shi, kayi buri mana, kai fatan wani abu baka. Da ya tsaya ya nutsu sai ce da manzo Allah, as'aluka muraqabataka fil janna, ina roƙon ya Rasulullahi ka roƙa min arziki in zama maƙocinka a gidan aljanna idan an shiga. Manzo Allah yake cewa da shi, a wa gairi zalik, kai ka dai bincika dai wani, saboda makotaka da annabi ba ƙaramin aiki ba ne ba. Kaga ashe kenan ina waɗanda za su ce ga wani salati, ga wata addu'a, wai idan kai za ku shiga aljanna, wai a haka tare da annabi, wai kai da annabi haka za ku shiga, wai ka faɗa da ka faɗa. Su sayyidina Abubakar su kuma duk suna baya, kai kuma kun jera a haka saboda kai wata sallah. Wannan duk ƙarya ce. Ba wanda ya isa ya makoci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna, ka zauna kai da shi a cikin aljanna, haka aljanna annabi ta yi maka nisa. To ko waɗannan ɗin da suke son su zama kusa da shi ɗin ba wasa ba ne ba. Annabi sai da shi a wagairi zalika, je roƙi wani. Sai yake cewa ni dai wannan nake so, tunda ai ba a masa iyaka ba, kawai cewa aka yi roƙa, da an masa iyaka kaga da shi kenan. To shine sai manzon sallama yake cewa to ba laifi, fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, sai ka taimaka min kai kuma da yawan ibada, ka zo da aiki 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 mai yawa, to ni kuma sai roƙa maka Allah subhanahu wataala sai ya dan matso da kai, in roƙa maka alfarma. Ashe kenan ko za a yi maka alfarma ya kamata kai ma a gana ka hoɓasa din, a ga kai ma mai kai, ba ka zo ka ce kana neman alfarma a baka admission ba, amma a ce ina result din naka, sai aka result din naka sai aka gaba ɗaya duk F ce, duk F guda 9, to ya za a je a roƙa maka alfarma? Amma da aka karɓi result din naka sai aka ga duka A1 A1 B B B har guda 9, da ƙarfinsa zai je ya ce wannan da Allah yana ganin a sa shi cikin admission din da za a yi a bana, kaga ba zai samu shakka neman maka admission ba. To shi ne abin da annabi ya gaya maka, hatta a lahira haka take malam, wanda zai taimaka maka sai kai ma ka zo da naka aikin tukunna, sannan sai a cicciba ka. Allah ta'ala ka ba mu aljannar ka. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake cewa akwai aljanna nan tajri min tahtiha al-anhar, sai ce kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa, duk sanda aka azurta su da wani dan itace na aljanna aka ba su, qalu sai su ce hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan shine wanda aka azurta mu da shi a can baya aka ba mu. Ma'ana wannan rizquna min qablu, malamin tafsiri suka ce idan aka kawo musu shi sai su ce a to ai wannan shine dai irin wanda muka saba gani a duniya. Ma'ana ɗan itace ne, mangwaro ne, ai mun san shi dama tun a duniya, goba ce mun san ta a duniya, ayaba ce ai mun san ta a duniya, apple waye duk mun san shi. Hadha alladhi rizqna min qabl, sai aka ce a'a wa utu bihi mutashabiha, an zo musu da shi ne kamar su ɗaya suka gani, amma ɗanɗanon daban yake. Wa lahum fiha azwajun mutahhara, saboda haka ne kala ce ta hada su, amma yanayin ɗanɗanon nasa daban da na aljanna, ba iri ɗaya suke ba. Ya tabbata cikin hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa, wato daga ɗan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda yake cewa wata rana wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, ya manzon sallama, to wannan ai shine me ma'anar wannan shine hadal ladhi ruzuqna min qablu, wannan shine abin da aka azurta mu da shi. Sai yake cewa innahum utu bithamara fil janna, za a zo musu da ɗan itace ne a aljanna. Falamma nazaru ilaihi, da suka kalli ɗan itacen aljannan, qalu sai su ce hadha alladhi ruzuqna min qablu fid dunya, wannan ai shine wanda aka ba mu da a baya a duniya. To saboda haka sai a ce musu ba irin sa ba ne ba, wannan kawai kama suka yi, amma kuma kwata-kwata nau'in nasa ba shi ba ne ba, ɗanɗanon nasa ba irin sa ba ne, wannan daban, na duniya daban, na aljanna daban. Saboda haka hadha alladhi ruzuqna min qablu wa utu bihi mutashabiha, za a zo musu da shi mai kama da juna amma kuma ya sha bamban wajen ɗanɗano. Walahum fiha azwajun mutahhara, Allah ya ce kuma a cikin aljannan nan suna da mata mata waɗanda suke tsarkaka, wayannan kenan.
Kaga lokacin da aka samu, an samu gidan zama, an samu abincin da aka ci kala-kala, ba ka da matsalar komai, to abin da ya saura sai Allah ya ce to ga mata nan, matan aljanna waɗanda suke tsarkaka, waɗanda ake kiransu da hurun ain. Allah ya ce wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun. Ga mata nan masu manyan idanuwa irin na aljanna, masu idanuwa wanda bakin ya kai matuƙa wajen baki, su ne wato hur ɗin kenan, jam'i ne na haura, ain jam'i ne na aina, mai yalwataccen ido. Allah ce ka amsalil lu'lu'il maknun, idan ka gansu kai ka ce kamar lu'lu'i ne, wato maknun wanda yake kawwamamme, haka zaka gansu kawai wasu mutane ne kayan karau ne. Allah subhanahu wataala yanda ya matan aljanna daga fatar jikinsu kana ganin abin da yake gudana a cikin jikinsu, haka Allah ta'ala ya halicce su. Saboda haka sai yake cewa kuma za a zo musu da su. Sannan wani gurin yake cewa wato a cikin wato bayan matan aljannan sai yake cewa wato ba wani ɗan adam da ya taɓa shafar su, ko insun wala jan, ko la yamassu, menene ayat take cewa ne? A na'am, lam yatmishunna insun wala jan. Allah yake cewa ba wani ɗan adam da ya taɓa kusantar ta, ko ya taɓa taɓa jikinta, ko ya taɓa ganin matarka ta aljanna, ba wani ɗan adam da ya taɓa gani. Allah ya ce ballantana ma aljani, ɗan adam bai gani bare aljani. Ka ku ga matar duniya watakila kun fafata da wasu, ba kai kaɗai ba ne, baka je ka ga wani ranka ya ɓaci, haka shi ma ya zo ya ganka ransa ya ɓaci, haka za ku yi ta yi dai har Allah ya kaddara kai ne ka aure ta. Kaga wannan ita kuma ta aljanna babu wannan lam yadmis wannan insun qablahum wala jan. Allah subhanahu wataala zai ajiye su, walahum fiha azwajun mutahhara. Azwajun mutahhara ɗin nan ma'ana tsarkaka ne su daga dukkan abin da yake kazanta, inji Abdullahi ibn Mas'ud ya ce tsarkaka ne daga dukkan kazanta, tsarkaka ne daga dukkan wani datti. Sannan matan aljanna Allah subhanahu wataala ya tsarkake su, ba sa zubar da yawo, ba sa yin majina, ba sa yin haila, ba sa yin kaki, ba sa duk wani abu wanda ka san wani abu ne na datti. To Allah subhanahu wataala ya tsarkake su ga baki ɗaya, ba sa yi kwata kwata, ba su san shi ba. Allah subhanahu wataala ya ce azwajun ne mutahhara, mata ne tsarkaka a cikin aljanna, wa hum fiha khaliduna. To wannan shine komai daɗi a aljanna, wa hum fiha khaliduna, to dawwama kuma za su. Shi yasa Manzon sallama yake faɗa a hadisi, yake cewa da a ce ɗan aljanna ya san cewa ga an mai lissafi aka ce da shi wato ka ɗebi adadin rairayin duniya kaf ka lissafa su, ma'ana wannan ƙasar da kake gani idan ka ɗebo ina jin tafi ɗaya ko za ka iya lissafa ƙwaya nawa ce, ban ce akwai wanda zai iya lissafawa ba, to amma an ƙaddara za ka iya lissafawa ɗaya, biyu, uku, adadin rairayin duniya ga baki ɗaya, sai a ce to an baka wa'annan kowace ɗaya shekara ce, kowace ɗaya shekara ce, amma ran da suka ƙare za ka fita daga aljanna. To sai ransa ya ɓaci, sai ya baƙin ciki dan ya san dole akwai ranar fita, dole ne akwai ranar fita. Kamar kai ne ka samu wani irin wani abinci, nau'in abinci wanda kake so kake ƙauna, kuma an daɗe ba a haɗu ba, sai ka kana ɗan ci a hankali, kana ɗan ci, ba ka so ya ƙare, amma kuma sai an zo wajen, ko ba haka ba ne ba? Shi ne ake cewa menene laifin daɗi ƙarewa. To ɗan aljanna inda ya san za ta ƙare, to sai ya yi baƙin ciki a cikin aljanna. Shi kuma makocin Allah ya aljanna, shi kuma ba a san abin da zai ɓata masa rai kwata kwata. Ɗan aljanna baya gamuwa da baƙin ciki. Sai aka ce wahum fiha khaliduna. Haka nan ɗan wuta inda a ce ya san an yi masa lissafi an ce adadin rairayin duniya ne za ka yi ka fita daga cikin wutan, to sai ya ji daɗi, ya ce eh to lallai ba dama, tunda dai ya san akwai ran da zai fita, ƙarshen tuka ciki tuk cewa shine zai fita. Shi sa duk wahalar da mumin yake ciki a duniya, duk wahalar da yake ciki a duniya, wallahi malam, to wannan wahalar tasa ita ce alkhairi a gare shi inda ya tsaya ya bi Allah subhanahu wataala. Duk daɗin da wani kafiri yake ji a duniya, duk daɗin da yake ji a duniya, to wannan daɗin nasa bala'i ne in dai har bai yi imani ba zai mutu a cikin wannan kafircin nasa. Shi sa Annabi alaihi yake cewa wato ita duniya, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini ne, amma kuma shi kafiri ya aljanna ce a gurinsa. Ma'ana sijin, saboda zuciyarka tana son ta aikata wani abu sai a ce da kai Allah bai yarda ba. Zuciyarka ba ta son ayi kaza sai a ce da kai shi Allah yake so. Haka zaka matse ta ka tirsasa ta, sai ka ji an ce yinan karkai nan, yinan karkai nan, wannan zaka yi karkai wannan. To kaga sijin kenan, ai dan kurkuku. Wanda yake kurkuku shine ba shi da yancin kansa ko, sai inda aka ga dama zai je, sai inda aka ga dama zai zauna, sai inda aka ga dama zai yi. To haka kai ma mumini da kake rayuwa a duniya, sai inda Allah ya ga dama zaka je, sai inda Allah ya ga dama zaka zauna, sai abin da ya ga dama zaka yi. To kaga a duniya sijnul mu'min, sai aka ce amma wa jannatul kafir, shi fa arni a gurin sa ai aljanna ce, ma'ana aljanna ce ya shi abin da zai ba shi da wani abin nan.
Ba shi da wani hukunci a kansa, komai ma ya je ya aikata shi, babu ruwansa, yana cikin jin daɗi, amma kuma masifa ce a gurinsa wannan zaman da yake a duniya. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wahum fiha khaliduna, Allah subhanahu wataala yake cewa za su dawwama a cikin aljannan nan. Allah ka ba mu aljannar ka. Na'am.
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am. A cikin Alƙur'ani zaka ga Allah subhanahu wataala yana ta buga misalai daban-daban. Wani gurin zaka ji Allah ta'ala ya ambaci misali dangane da abin da ya shafi ankabut. Menene ankabut? Gizo-gizo ko? Matsalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathalil ankabut ittakhadhat baita. Allah ya ce misalin waɗanda suke riƙon wasu majibinta lamari ba Allah ba, suke danka musu komai, suke bauta musu. Allah ya ce in ka kalli misalin su kamar gizo-gizo ne wanda ya gidansa. Sai ya ce wa inna awhanal buyuti labaitul ankabut. Gidan da yafi kowane gida rauni a cikin duk dabbobi babu kamar gidan gizo-gizo. Wai wannan yanar da kake gani yake yin saka. To duk wanda yake bautawa wani ba Allah ba, kamar wani mutum ne wanda ije iriki wannan gidan ya maida shi shine gidansa, kaga ba zai yi masa amfanin komai ba. Sai Allah yake cewa ya ba da misalin da gizo-gizo. A wani gurin Allah subhanahu wataala ya ba da misali da ƙuda. Ko ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min da'ufa at-talib wal matlub ma qadara Allah haqqa qadarihi inna Allaha qawiyyun aziz. A nan gurin Allah yake cewa ya ku mutane, duriba mathalun, an buga wani misali, fastami'u lahu, tsaya ku ji. Innal ladina tad'una min dunillahi, wayanda kuke kiransu kuke bauta musu ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, bas iya koda halittar kuda ba, walau ijtama'u lahu, koda za su haɗu su taron dangi ba za su iya halittar kuda ba. Yace wa iyaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min, inda kuda zai zo iciri wani abu daga gurin su ba za su iya zuwa su kwato ba. Kamar kana shan mangwaro sai kuda ya zo dan caka sai yi gaba, ba za ka iya bin sa ka kwato kayanka ka mayar ba. Ma'ana ba su da wani iko akan komai kenan. La yastanqidhuhu min, sai ce da'ufa talib wal matlub, wanda ake nema a gurin sa yayi rauni, wanda yake nema a gurin wancan din shi ma yayi rauni. Ba qadar Allah ga qadari. A nan gurin ma kaga ya buga misali da me? Da kuda. Sai wanne ne kuma cikin dabbobi da aka yi misali da shi a Qur'ani? Zuma. Misali aka yi da zuma? Me ya ce akan zuma? Eh? Ina me ayat ta ce akan zuma? Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasliki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan ita zuma Allah subhanahu wataala yana magana ne akan yayi mata wahayi na ilhama, yadda za a yi ta dinga kera gidajenta, yadda za ta dinga rayuwa da irin abincin da za ta dinga ci. Shi ne Allah yake cewa wa auha rabbuka ila nahli, ubangijinka yayi wahayi zuwa ga kudan zuma, anittakhidhi min aljibali buyutan, cewa ki dinga riƙon gidajenki daga cikin duwatsuna, Wa min shajari, sannan irin su bishiyoyi can zaki dinga zuwa kina yin gida. Sai ya ce wa mimma ya arishun, da irin abin da mutane suke gigginawa na irin amiya ɗin nan na kiwon abin nan zuma. Allah ya ce nan zaki dinga rayuwarki. Thumma kuli min kulli thamarat, ya ce duk abin da kika gani na dan itace ki je ki ci, amma kuma fasluki subula rabbiki dhulula, sai ki bi hanyar da ubangijinki ya hore miki horarra. Shi yasa shi kudan zuma idan daga nan gurin zai tafi cana, to idan ya tafi in ya tashi dawowa wannan hanyar da ibinan zai dawo, shi baya canja hanya kuma baya taba manta hanya. Shine fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Allah yake cewa daga cikin wannan kudan zuma akwai wani abin sha yana fitowa wanda yake zaka gan shi mai kala kala, wani fari, wani baki, wani ja, mukhtalifun alwanu, sai ce fihi shifaa'un linnas, a ciki akwai waraka ga mutane. To kaga Allah ya ambaci kudan zuma a nan gurin, shi ma ya ba da labarin kudan zuma. Sai wace dabba ne? To wai abin da nake so mu kai gare shi shine, ai na jin akwai kare. Yawa, akwai kare, akwai kare mumtaz. Kuma kaga shi ma misali ne ai ko? Fa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhath aw tatruku yalhath. Wancan malami wanda baya aiki da ilimi kenan. To haka suna nan ga sunan daban-daban. To irin dabbobi da zaka ji Allah yana ta ambata irin wayannan kanana, ya ba da misali da wancan, ya ba da misali da wancan. Sai kafirai suka zo sai suke cewa da manzo Allah, wai wannan wani irin Qur'ani ne, wani irin abin nan ne za a ta ba da labari, wani lokaci a yi magana akan kuda, wani lokaci a yi magana akan zuma. Su suna ganin to kuma wani irin zance ne haka. Sai Allah ya ce rabu da su, inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah subhanahu wataala ai baya jin wata kunyar ya buga misali ko mun kankantarsa, ba'udatan abin nan ne, ba ni sunan shi sauro ne, fama fawqaha zuwa abin da i sama da sauro. Yanzu cikin wayan nan da muka karanto ɗin nan, ai na ce duk sama suke da sauro ai ko? Sun fi sauro girma ai ko? Ko da ai kaga ya fi sauro. Akwai karamar halittar da bata kai sauro ba wanda Qur'ani ya ambata. To saboda haka sai ya ce ba'udatan sauro ne, fama fawqa zuwa sama da shi. Allah ta'ala bai damu ba, zai iya buga misali da shi. Idan dai ya buga misalin kawai, fa ammal ladina amanu, wa'inda suka yi imani, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Su wa'inda suka yi imani da suka ga misalin sai su san cewa eh lalle wannan abu ne na gaskiya daga gurin ubangijinsu, sun yi imani. Wa ammal ladina kafaru, amma su kafirai, fa yaquluna ma za arada Allahu bi hadha masala. Sai su to kuma wai me Allah yake nufi da wannan irin misalin da yake bugawa haka da su kuda da su wane ne? Allah sai ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Yana batar da da yawa da wannan misalin, yana batar da da yawa da wannan Qur'anin, wa yahdi bihi kathiran, yana kuma shiryar da wasu kuma da yawa da shi. Sai ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqina. Amma ba kowa Allah ta'ala yake batarwa da Qur'ani da irin wayannan misalan ba, Allah ce sai fasikai da ma wanda suke mutanen kawai ne, to su ne Allah ta'ala yake batar da su. Kamar an tambaya su waye, alladhina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah bayan an ƙarfafa shi. Bayan sun ƙarfafa alƙawarin kuma sai su warware. Wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya umarni ya ce a sadar na zumunci. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke barna a ban ƙasa. Sai ya ce ulaika humul khasiruna, wayannan su ne hasararru, suka yi asarar rayuwarsu gabaki da Allah ka kiyaye mu. To wani irin alƙawari ne wannan alƙawarin da Allah subhanahu wataala ya riƙa? Wannan kaga kawai kafirai kenan da munafukai, domin Allah subhanahu wataala ya riƙe alƙawarin kowa akan cewa zai bauta wa Allah subhanahu wataala. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtiluna. Allah subhanahu wataala, kamar yadda Annabi ya yi bayani a hadisi, Allah ya riƙe alƙawarin duk 'ya'yan Adam, dukkaninmu nan gaba ɗaya, tun daga farkon ɗan Adam wanda Annabi Adam ya haifa har zuwa ƙarshen ɗa da za a haifa a duniya, sai da Allah ta'ala ya tattara mu gabaki ɗaya. Annabi ya ce a gadon bayan babanmu Annabi Adamu Allah ta'ala ya riƙe alƙawarin kowa da kowa. Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Dukkanmu gaba ɗaya ƙalubala muka ce eh Allah kai ne, shahidina, mun shaida. Allah ce to na tambaye ku ne haka, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilina, dan kar a zo ranar alƙiyama ku ce ku ba ku san an yi ba. Yanzu ka san an yi?
To kaga abin da aka ce da dan kar ku ce ba sa ayi ba. Wanda yana faɗa wa kadal insanu akthara shay'in jadala, shay'in musu ne da mutum. To amma mun yadda saboda Qur'ani ya faɗa, Annabi ya faɗa. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyatan min ba'dihim. Ko kuma ku zo ku ce a to ai iyayenmu ne suka yi shirka, mun kuma tunda mu mun zo bayan su ne, mu ƴaƴan su ne, shi yasa sai muka ba abin da suka aikata, ba ku da uzuri. To yanzu Allah ta'ala ya riƙe alƙawarin kowa ya bauta masa shi kadai. Shi yasa zaka ga idan aka haifi jariri ya zo hannunsa a haka, sai a ce ya riƙo alƙawari ko? Zaka ji Bahaushe yana faɗa yi. To ai shine alƙawarin da ka riƙo, zaka bauta wa Allah shi kadai. Ana nan, ana nan, wai sai hannun ya buɗe. Da ya buɗe sai shikenan ya saki alƙawarin. To daga nan kuma ya kamo, ya tsaye ta kama kama kuma ya samu ya kamo ya samu ya wai. To yanzu jariran yanzu yawanci ma ran da aka haife su suke sakin sa ba. Da wani malamin mu ya ce jariran yanzu ai na kusa da kiyama ne, da wayan su suke zuwa, wallahu a'lam. Saboda haka sai yake cewa dai kowa an riƙe alƙawarin sa zai bauta wa Allah shi kadai. To lokacin da ya zo duniya, shi ne wannan zai ƙara nuna maka hadisin manzon Allah sallama da yake cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani ɗa da aka haifa a duniya ana haife shi ne akan addini. Yace abawahu, iyayensa ne, yuhawwidani, za su mai da shi zama ba Yahudi in su Yahudawa ne, aw yunassirani, ko su mai da shi zama Kirista in su Kiristoci ne, aw yumajjisani, ko su mai da shi zama ba maguje in su maguzawa ne. Yace kamar yadda kuka san kama tuntujul bahimatu a menene naqatu bahimatan jama'a hal tuhissu fiha min jada'a, kamar yadda ka san raƙuma ko tinkiya za ta haifi ɗanta, in ta haifi ɗa za ka gan shi fes yake zuwa duniya. Akwai ɗan da za a haifa a ce an haife shi da yankakken kunne ko yankakkiyar jela ko dai waye, a duk bayan haife su suke samun wannan. To haka ya ce ɗan adam haka yake zuwa shi ma a duniya a cikin musulunci. Shi yasa inda za a haifi ɗa na kafirai, ana haihuwarsa sai a ɗauke shi. Haka nan aka haifi ɗa na musulmi, shi ma ana haihuwarsa sai a ɗauke shi, a je a kai su wani guri su rayu, kowa ya rayu shi kaɗai in zai yiwu, ya taso shi kaɗai, ba wanda ya je kusa da shi, ba wanda ya yi masa wata magana, ba wanda ya karanta masa wani addini, ba wanda ya yi masa komai, to dukkan su akan musulunci za su tashi. Saboda wannan ita ce fitratan lahi allati fatara nasu alaiha, ita ce fitra, halitta, kyakkyawar halitta ta daidai da Allah ta'ala ya ƙagi halittar ɗan adam a kai. Amma wanda ya rayu da shi shine zai rikide shi. Yanzu ɗan musulmi inda za a ɗauke shi a kai shi cikin arna, in ya taso da me zai tashi? Arnanci. Dan arna inda za a tashi a ɗauka shi cikin musulmi, ya tashi da me zai tashi? Musulunci. To shine abin da manzo Allah yake nufi, inda ya rayu shi yake ba da, wato shi yake nuna hoton da me zai tashi. To Allah ta'ala yake cewa ya riƙe alƙawarin sa, sai suka saki alƙawarin, yanquduna ahdallahi, suka warware, min ba'di mithaqi, bayan an ƙarfafa shi. Alƙawari shine ƙarfafa shi, shine a yi masa rantsuwa, to an ƙarfafa shi kenan. Sannan kuma suke yanke abin da Allah ta'ala ya ce a sadar, kuma suke yin barna a ban ƙasa. Allah ya ce ulaika humul khasiruna, wayannan sun kasance hasararru. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Nan za mu tsaya insha Allah subhanahu wa ta'ala. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu tashi kaifa takfuruna billahi. Abinda muka daidai Allah ta'ala ya ba mu ladan shi, wanda muke kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.